Dare na 17. A dare na 17, Shahrazad ta ce, "Ya mai martaba, labari ya iso gare ni cewa matsiyaci na uku ya ci gaba da labarta hikayarsa ga shugabar 'yan mata. Khalifa Harun Rashid da Ja'faru da Masruru da sauran jama'ar da ke gun duk suna sauraro." Saurayin ya ci gaba da cewa, "Bayan 'yan matan sun min bankwana sun fice daga gidan, sai na kasance ni kaɗai a ciki. Da maraice ya kusato, na tashi na buɗe ƙofar ma'aji na farko, na shige daga ciki, na tarar da wani gida ƙayatacce tamkar aljanna. A cikinsa akwai lambuna, bishiyoyi sun nuna sun yi kore, ga 'ya'yan itatuwa nunannu, tsuntsaye na waƙe-waƙe, suna tasbihi ga Mahaliccinsu, ƙorama na ɓuɓɓuga. Da na ga haka na ji daɗi sosai a raina, sannan sai na fito na kulle wannan ƙofa ta farko kamar yadda na same ta. A washegarin rana ta biyu, na buɗe ƙofa ta biyu, na shige ciki, na tarar da farfajiya mai faɗin gaske. Na ga abubuwa iri daban-daban wanda ban taɓa gani ba, wanda ban taɓa ganin irinsu ba a rayuwata. A ciki akwai bishiyoyin dabino, magarya da yasmin, ga ƙorama na gudu da sauransu. Na buɗe ƙofa ta uku, sai na iske wani makekin majalisi ƙayatacce wanda aka shimfiɗe da dardumai masu kyau. Sannan ga gwalagwalai, lu'ulu'u, zinari da sauransu. Na yi farin ciki sosai da ganin haka. Na shige ciki na kwanta zuwa asubahi. Da washegari na buɗe ƙofa ta huɗu, na tarar da wani makekin gida wanda a cikinsa akwai ma'aji guda 40, ƙofofinsu duk a buɗe suke. Sai na shige ciki. Na shige ciki na ga nau'i daban-daban na gwalagwalai masu tsadar gaske wanda ba za su misaltu ba. A zuciyata na ce, irin waɗannan abubuwa ko a gidajen sarakuna babu kamar su. Ai ni ma yanzu na zama sarkin sarakunan duniya na wannan zamani. Allah ya min buɗi, Allah ya mini buɗi. Wannan dukiya falala ce daga Allah. Ranki ya daɗe, ban gushe ba ina ta kai kawo a tsakanin ƙofofin nan har kwanaki 39 suka shuɗe, kuma na buɗe ƙofofi guda 39. Sai ya rage saura ƙofa ta 40, ita ce ban buɗe ba. Sai na tsaya a bakin ƙofar ina ta lissafi da waswasi. Zuciyata ta shagala da lamarin. Shaiɗan ya yi min wahayi cewa in buɗe ƙofar babu wani abu da zai faru da ni. Na kasa yin haƙuri, sannan gashi kwana ɗaya ya rage 'yan matan su dawo. Sai na yunƙura na buɗe ƙofar. Da buɗewata, na ji ƙamshi mai daɗin gaske ya buso ni. Sai na shige daga ciki. Na tarar da wani ɗaki da aka shimfiɗe da darduma, ga fitilu na haskawa. Na ga manyan kwalaben turaren wuta guda biyu a cike suke da turare. Wasu kwalaben kuma da zuma a cikinsu, da turaren ambari. Can daga gefe kuma na hango wani baƙin doki tsaye a gefe. Na hango wani baƙin doki tsaye a ɗaure da igiya, da abincinsa a gabansa. An yi masa linzami. Na yi mamaki matuƙa da ganin dokin. A zuciyata na ce, babu shakka akwai wani Muhimmin lamari, akwai wani muhimmin lamari game da dokin nan. Shaiɗan ya rinjaye ni, na mance da alƙawari, sai na kwance igiyar dokin, na ɗale kansa, na bugi bayansa da hannuna, na ja linzaminsa, amma ya ƙi motsawa, ya ƙi motsawa da ni, ya ƙi motsawa daga inda yake. Sai na ɗau sanda na ƙwala masa da ƙarfi. Da ya ji raɗaɗi sai ya yi kuka mai ƙara tamkar tsawar hadari. Sannan ya motsa ya ɓullo da fuka-fikinsa ya fire da ni sararin samaniya. Bayan kamar awa ɗaya sai ya ajiye ni kan wani dutse. Sannan ya ɗaga jelarsa ya doke ni da ita a fuskata, wanda hakan shi ne sanadiyyar lalacewar idona ɗaya. Jini ya zuba sosai daga idona. Sannan ya juya ya tafi, ya ƙyale ni a nan. Bayan tafiyar dokin, na tashi na sauko daga saman dutsen, sai na tarar da wasu samari su 10 zaune ƙarƙashin dutsen. Dukkansu ido ɗaya-ɗaya gare su. Da suka gan ni a kusa da su, suka ce da ni, "Kai, yi maza ka ɓace daga nan, yi maza ka ɓace mana daga nan, ba ma marhaba da zuwanka." Sai na ce da su, "Ina neman alfarma gare ku, ku amince na zauna tare da ku." Suka ce da ni, "Wallahi ba za mu amince ka zauna tare da mu ba, ka san inda dare ya maka." Da na cire tsammani daga gare su, sai na ƙyale su na fice daga wannan wuri cikin halin takaici da damuwa. Na riƙa kuka, hawaye na kwarara daga idanuna. Na rasa inda zan sa kaina. Na ci gaba da tafiya kwana da kwanaki. Cikin taimakon Allah Maɗaukakin Sarki, na samu na isa birnin Bagdada. Na samu na isa birnin Bagdada cikin aminci. A nan na aske gashin kaina da gemuna baki ɗaya. Na wayi gari matsiyaci, ba ni da komai a tare da ni. Sai na ci gaba da yawo a cikin birnin Bagdada har na gamu da waɗannan samari biyu masu ido ɗaiɗai. Na musu sallama na ce da su, "Ni baƙo ne." Sai suka ce da ni, su ma baƙi ne. "Ranki ya daɗe, wannan shi ne dalilin lalacewar idona ɗaya da aske gashin kaina da gemuna." Shugabar 'yan matan ta ce da shi, "Ka shafi ƙoluwar kanka da hannunka, ka fice daga nan, na yi maka afuwa." Sai ya ce da ita, "Ai ba zan tafi ba, face sai na saurari hikayar waɗannan attajirai guda uku." Sai shugabar 'yan matan ta waiwayo ta dubi Khalifa Haruna Rashid da fadawansa biyu Jafaru da Masruru ta ce da su, "Saura ku, ku labarta mini hikayarku na ji." Jafaru ya yi maza ya gabato ya labarta mata abin da ya gudana tsakaninsu da ‘'yar uwarta mai buɗe ƙofa tun a lokacin da suka nemi izinin shiga gidan. Yayin da ta ji zancen Jafaru sai ta ce da shi, "Kuma ku je, na yi muku afuwa, za ku iya tafiya." Su bakwai ɗin baki ɗayansu suka fice daga wannan gida na 'yan mata uku, suka ci gaba da tafiya a cikin birnin Bagdada har suka isa ga wani lungu. A nan sai Khalifa Haruna Rashid ya ce da samarin uku, "Ya ku jama'a, ina za ku nufa yanzu? Ina za ku nufa yanzu?" Suka ce da shi, "Mu ba mu san inda za mu nufa ba." Sai Khalifa ya waiwayo ya ce da Jafaru, "Ka jagorance su zuwa masaukin fada. Idan gari ya waye ka taho min da su fada mu duba lamarinsu Mu yi musu abin da ya kamata. Ba tare da ɓata lokaci ba, Jafaru ya aiwatar da umarnin Khalifa. Sannan daga nan sai Khalifan ya juya ya yi tafiyarsa ya koma fadarsa. A daren wannan rana, barci ya ƙauracewa idanun Khalifa. Zuciyarsa ta shagala matuƙa da lamarin 'yan matan nan uku da karnuka biyu da ke tare da su. Da washegari, Khalifa ya ɓullo fadarsa, ya zauna bisa arshin sarauta, ya zauna bisa kujerar sarauta, ya zauna bisa kujerar sarauta. Fadawansa duk sun hallara a fadar. Sai ya waiwayo ya dubi Jafaru ya ce, "Ina so ka je ka taho mini da 'yan matan nan guda uku tare da karnukansu biyu. Haka zalika su ma samarin nan uku masu ido ɗai-ɗai ka taho da su nan." Ba tare da ɓata lokaci ba, Jafaru ya aiwatar da umarnin Khalifa. Ba a jima ba, sai gashi ya dawo fadar tare da 'yan matan nan uku da karnuka uku. Haka zalika samari uku su ma sun taho fadar tare da Jafaru. Da isar 'yan matan fadar Khalifa, suka killace kansu a gefe. Jafaru ya ce da 'yan matan, "Mun yi muku afuwa a bisa abin da ya wakana tsakaninmu da ku a daren jiya a gidanku, sabida kyautatawar da kuka mana a lokacin da ba ku san ko su waye mu ba. A yanzu ina mai sanar da ku cewa a gaban sarkin sarakunan duniya kuke, wato Khalifa na biyar daga cikin khalifofin Abbasiyya, daga cikin khalifofin Abbasiyya, Amirul Mu'minina Khalifa Harun Rashid. A yanzu abin da yake buƙata daga gare ku shine wasu tambayoyi yake so ya muku game da abubuwan ban al'ajabi da ya gani sun gudana a gidanku a daren jiya. Kuma yana fata za ku faɗa masa zance na haƙiƙa, kuma yana fata za ku faɗa masa zance na haƙiƙa daga labarinku." Da 'yan matan suka ji maganar da Jafaru ya yi da kuma buƙatar Khalifa gare su, take sai shugabarsu ta gabato kusa da Khalifa, ta ce da shi, "Ya Amirul Mu'minin, ya Amirul Mu'minina, labarin rayuwata na da matuƙar ban al'ajabi sosai. A ciki akwai darasi ga wanda ya lura ya hankalta. Ranka ya daɗe shugabana, ka sani cewa waɗannan karnuka biyu da ka gani a tare da ni, 'yan uwana ne su, uba ɗaya mahaifiya daban. A 'yan shekaru kaɗan da suka shuɗe, mahaifinmu ya mutu ya bar mana gadon dukiyar da ta kai dinari 5,000. A cikin mu ukun ni ce mafi ƙarancin shekaru. Bayan kowacce daga cikinmu ta ɗau kasonta na gado, sai 'yan uwan nawa biyu suka shirya gudanar da bikin aurensu. Kowacce daga cikinsu ta auri mijin da take so. Suka yi zama tare da mazajen nasu zuwa wasu kwanaki. Ana nan wata rana sai kowane ɗaya daga cikin mazajen nasu ya ranci dinari 1,000 daga gun matarsa domin ya kafa jari da su. Bayan sun anshi kuɗin, sai kowannensu ya ɗauki matarsa suka tafi zuwa ƙasashen ƙetare da zummar cin kasuwa. Suka bar ni ni kaɗai a gida har tsawon shekaru 4 ba tare da na ji labarinsu ba. Ana nan, ran nan Ran nan, kwatsam sai ga 'yan uwan nawa biyu sun taho mini cikin surar 'yan dako masu jibge kaya a kwale-kwale. A tsiyace suka zo babu komai a tare da su. Mazajen nasu sun salwantar da dukiyar da suka ranta daga gare su. Kasuwarsu ba ta yi riba ba, sun tsiyace, sannan suka yi watsi da matayen nasu, suka bar su a wani garin daban suka yi tafiyarsu. Yayin da na ga 'yan uwan nawa biyu a tsiyace cikin surar 'yan dako, kiɗimewa na yi sosai, hankalina ya tashi matuƙa sabida halin da na gansu ciki. Sun galabaita sosai har ba na iya tantance su. Sai na ce da su, "Ya ku 'yan uwana, me ya faru da ku, me ya faru da ku haka?" Fashewa da kuka suka yi, sannan suka ce da ni, "'Yar uwa, a yanzu zance ba shi da amfani. Agaji muke nema, agaji muke buƙata. Tuntuni alƙalami ya rubuta abin da Allah ya ƙaddara mana, abin da Allah ya ƙaddara zai same mu." Da jin waɗannan kalamai nasu tausayinsu ya kama ni. Take sai na aika da su zuwa gidan wanka da ado, aka kintsa su, aka musu fes. Sannan na saya musu sabbin tufafi suka sanya. Bayan sun huta sun samu sukuni, na ce da su, "Ya ku 'yan uwana, kun ga dai ku ne gaba da ni, ni ce ƙarama a cikinmu, ku ne gurbin mahaifina da mahaifiyata. Allah ya albarkaci kasona na gado, za ku iya amfana daga zakkar dukiyata, sabida ni a cikin yalwa da wadata nake, da ni da ku duka ɗaya ne." Sai na kyautata wa 'yan uwan nawa matuƙa sosai, suka ci gaba da zama tare da ni har tsawon shekara ɗaya. Suka wayi gari sun mallaki dukiya tasu da kansu daga dukiyata da suke juyawa. Ana nan, ran nan sai suka ce da ni, "Ya ke 'yar uwa, a gaskiya mu aure ya fiye mana alkhairi da irin wannan rayuwar da muke ciki. Ba za mu iya juriyar zama babu aure ba." Sai na ce da su, "Ya 'yan uwana, babu wani alkhairi da kuka samu a auren da kuka yi a baya face tsiya da takaici. Samun maza na gari a wannan zamanin na da matuƙar wuya sosai. Ku da kanku kun jarraba hakan, ku da kanku kun jarraba kun fahimci hakan." Sai dai amma ba su gamsu da zancena ba. Suka sake yin aure ba tare da amincewata ba. Na ɗauki nauyin duk hidindimun bikinsu da dukiyata, na aurar da su. Suka ci gaba da zama tare da mazajen nasu zuwa wani lokaci. Mazajen nasu suka yaudare su, suka karɓe kuɗaɗen da ke hannunsu. Sannan daga bisani suka gudu suka ƙyale su. Sai 'yan uwan nawa suka sake tahowa wurina a tsiyace. Tsirara suka zo min, ko tufafin da za su sanya a jikinsu babu. Suka zo min a cikin yanayi na ƙasƙanci da nadama. Suka nemi yafiya a wurina suka ce, "Ya ke 'yar uwarmu, don Allah kar ki guje mu, kar ki fushi da mu. Hakika ke ce mafi ƙarancin shekaru a cikinmu, amma kin fi mu cikar hankali da zurfin tunani. Daga yau mun miki alkawari ba za mu sake ambaton wani abu wai shi aure ba har abada." A nan asubahi ya riski Shahrazad. Ku yi like na wannan labari, sannan ku yi subscribing na channel ɗinmu.